A nan ba afuwan, ban tari lumfashinka ba. A nan za ka ce abun nan ka'idan da suka cewa ina da manufa mai kyau. Hanyar da zan bi in cimma manufata, ko komai gurɓacewanta, zan bi ta a hakan saboda in cimma, ko a ya kamata hanyar da zan bi ya zamanto tana da kyau saboda in cimma manufata mai kyau.
So samu da na biyun da ka faɗi ya zama na hanyar da zan bi ya zama shi ma hanya ne mai kyau. To amma sabida yanayin da aka samu kaina, shi kanshi hanyar samu gurɓataccen hanya ne. To haka za ka yi haƙuri da cutarwan hanya har sai ka cimma abin da kake nema. In ka samu, sannan sai ka fara yin gyara akan wannan hanyar, ya zama na 'yan baya in suka zo ba sai sun yi irin wannan, sun bi irin wannan hanyar da ka bi ba. Yau ba ni ba, idan yadda ɗazu misali na kira Malam Aminu Daurawa ko Malam Isa Ali Pantami, idan ɗan siyasa za su ba da gudunmawarsu, mawaƙa irin su Rarara ko sauran mawaƙa da muke da su da suke ba da gudunmawarsu, in sun zo baka gudunmawa, iyakan gudunmawar da za su baka shine wa'innan waƙoƙin. Saboda yanayin hanyar ba mu kai irin yadda ake a wasu ƙasashen da su ba wannan ba ne. A'a, ana so a san wane ne kai, menene manufofinka.
Waye kai, za ka yi?
Idan ka zo taro, me kalaman da kake faɗi, an bincike a kanka, an tabbatar cewa eh, da kana da kaza da kaza da kaza da na nagarta. To su duk ba su buƙatar wannan kiɗe-kiɗen da raye-rayen. Da dole kana gani za ka ƙi, za ka ji ka ƙi ji. Tafiya ne da kamar da aka ce cika-cikan siyasa shine cin amana da me hakan ne, saboda irin shin za ka gani za a ci amana, za a yi ƙarya, za ka kana kallon mutum kun zauna da kai da shi, kai ka san ƙarya yake kuma shi ma ya san ƙarya yake, kuma dole ka yi haƙuri da ƙaryar da yake, ka saurare shi kuma ka tabbatar masa ka fahimci abin da yake faɗi. Saboda inda kake so ka je ɗin irin su ne a ciki. Eh.